Kira har yanzu ga gwamnati, taki yayi tsada jama'a, taki yayi tsada, wanda a jin da nake, in dai ban ji ba daidai ba, taki yanzu ya kai kusan buhu ɗaya naira 20,000. Haka ne? 25,000 ko 30? 31, 25. To kaga tsakani da Allah, 30,000 yanzu a gurin talaka buhu ɗaya, wannan banda kuɗin noma, banda kuɗin huɗa, banda kuɗin gyaran gona, ban duk waɗannan banda su, ka sai buhu ɗaya tak wanda ba zai zuba maka hekta ɗaya ba a 30,000, 20,000. Don Allah, don Allah, mai girma gwamna, mun san ka da tausayi da jin kai, ka shigo cikin wannan abun don Allah, a taimaka a sassautowa da bayin Allah, kuma a raba musu wannan takin akan lokacin da suke buƙata, saboda kar amfani idan ya kai wani yanayi yana buƙatar taki sai bai samu ba, to yakan iya komawa baya, musamman masara, musamman masara. A raba musu akan lokaci kuma a sassauta musu, sannan a ɗauki matakai ta yadda waɗannan taki za su isa hannun talakawa na hakika, hannun manoma na gaskiya, ba waɗanda suke ɗamfarewa da gindin gwamnati, wanda idan irin waɗannan ta taso su je su raɓa su karɓe abin, kuma sannan su je su sayarwa talakawa da tsada ba. Allah ka raba mu da irin waɗannan mutane. Allah ka yi mana katangar ƙarfe da tsakani da su. Allah ya sa gwamna ya ji wannan kira, gwamnatin tarayya ta ji wannan kira, ta sassautowa da al'umma domin su samu su yi noma. Wallahi da kunne na na ji mun yi magana da mutanen da suka kai adadin 10 ko sama da haka, wanda na san su sun fi shekara 10 suna noma, suna cewa bana ba za su iya ba. Wannan ni wanda na ji da kunne na kenan. Me dalili? Sai ce, malam, yaushe aka samu abin da za a ci a gida, ballantana ka fitar da naira 30,000 ka sai taki buhu ɗaya, ka fitar da 20,000 ka sai taki buhu ɗaya. Wata gona tana buƙatar taki buhu 6, buhu 10, buhu 20. Idan kai 20,000 20 sau 20, kuɗin yana da yawa jama'a. Kuma a hakan ka je ka noma, wasu mugaye su je su sara abun, ko su je su danna dabbobinsu a ciki su cinye amfanin. Wallahi lahira akwai kallo, amma ga wanda ya ba Allah subhanahu wa ta'ala. In kai ma kana cikin azzalumai, kana cikin waɗanda za a kalla kenan jama'a. Amma idan kana cikin wanda suka kare kansu daga fadawa irin wannan, to kana cikin wanda za su yi kallo a gobe kiyama. Allah ya kiyaye, Allah ya shiryar da al'ummar mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.